أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya sake haɗa mu a wannan guri mai albarka, tsangayar almarhum masmuhu Sheikh Malam Muhammad, Allah ya masa rahama. Mun zo nan bara an tattauna abin da ya dace a tattauna a janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ma gashi Allah ya haɗa ma irin wannan rana, yau Lahadi, muna 7 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 22 ga watan Oktoba na miladiya 2023, wadda tattaunawa a janabin manzan Allah ba za ta ƙare ba, baharul la sahira lahu. Na ɗauko magana cewa lokacin da aka sauko da manzan Allah Alƙur'ani, idan ana ma magana a Alƙur'ani, Alƙur'ani irin abubuwan da ya ƙunsa, kawai kowa gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka, gwargwadon yadda ka fahimce shi, gwargwadon fahimtarka. Abin da Allah ya gaya manzan Allah, ka yi karatu, kuma babu wanda Allah yake so, ba abin da Allah yake so fiye da manzan Allah. Amma wannan soyayyar ta Allah da yake wa annabi, me ya ce annabi ya yi? Iqra bi gari hira'in qad atadhu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. Kana kogon Hira manzan Allah halwa yake yi, sai ga mala'ika Jibril ya zo. Allah bai ce da manzan Allah isalla ba a lokacin, bai ce masa ya aikin haji ba, bai ce masa izakka ba, bai ce masa kuma caye iqra. Fi'ili amri ne wannan a ka'idar Larabci. Iqra, manzo Allah yana ma ana bi qari'in, me zan karanta shine fasarar wasu, ko ko ni ba mai karatu bane, saboda an saukar da wani Alƙur'ani a garin da waɗanda ba ruwansu da karatu, ba su san karatu ba. A lokacin da aka saukar da Ƙur'ani, mutanen Makka, duk girman Makka, mutum 17 ne rak za su iya ganin baki su ce wannan baki rubutu ne, amma gaba ɗaya ba san karatu ba, sunan su ummiyai. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Mutum 17 ne rak wallahi za su iya ganin karatu a rubuce ko ta wasiƙa ko ta wani abu. Wannan 17 kuma in mun tashi lissafinta, adadin furfuran annabi kenan. Annabi har ya bar duniya furfuran sa an tambaye ka 17 shi. Sannan 17 nan su ne adadin watannin da manzon Allah ya kalli Baitul Maqdis lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ya kalli Baitul Maqdis ya yi sallah har sai da ya begen ina ma a mayan masa da alƙiblarsa. Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama'i ko taqallubi, mun ga yanda mun ga mutumin namu, masoyin namu, mun ga dai ya fi son ya kalli garin su. Na sai da aka ce fa wanda waje haka shaɗar masjidil harami, kaji hankali ya kwanta. To watannin da annabi ya kalla wata 17 ne. 17 akwai saura. Fatihatul kitab, walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Mun baka sab'ul masani, bakwai wacce ake yawan maimaitawa. To wannan suratu Fatihatul kitabi ɗin nan, so nawa ake karanta ta a kullum ga sallah wanda ba ran Juma'a ba, ba tafiyar ƙasar ba, inda ya zaman gari ake, ba ran Juma'a ba?
Sai an karanta Fatiha sau 17. Da asuba ana karanta ta sau biyu, don kowace raka sai ka kawo Fatiha. A zahar a kawo huɗu, Fatiha kaga shida kenan. La'asar a kawo huɗu, nau kenan? 10. Isha a kawo huɗu, 14. Magariba kai a kawo uku, ga huɗu, 17. To haka dai 17, 17, 17. To mutane 17 ne kaɗai suka san karatu a lokacin, ma'ana suka san rubutu, ba wai karatu ba. Mun yi wani maulidi ɗazu. Mun yi wani maulidi ɗazu a gidan Kwankwaso Mila can, sun gayyace ni. Amma sun takaita lokaci, sai muka yi musu jawabi a minti 2. Saboda mu ko minti 1 kawai akwai abin da zan faɗa. Minti 1 kace ce wani abu a minti 1, Allah zan gaya ma. A lokacin da aka yi yaƙin Badar, da Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badri wa antum ko wa antumu, duk wanda ka ɗauka dai an san inda za ka kwana. To kafirai mutum 70 da suka cutar da Annabi, sun fitar da shi daga Makka, qalauhu wa azahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. Kafirai sun cutar da Annabi, sun yi masa duk abin da za su yi da sahabbai, amma dai daga ƙarshe ya yi hijira koma Madina. Daga nan Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna, mabani ne lil majhuli ko? Uzina lillazina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa. In ka ce uzina lillazina yuqatiluna, masu yaƙi kenan. In ka ce allazina amanu, wanda suka yi imani, aminu, ku yi imani. Kisra ce kawai. Shi Alƙur'ani da ka canja kisra wani gurin za ka yi Allah kirari, wallahi sai ka zama kai kafirci in ba ya afuwa aka yi masa jahilci ba. Kaga ya yi wallazina amanu aminu, amanu aminu, kisra ce ba. Bambancin kisra ne da fataha. Amanu sun yi imani, aminu ku yi imani. Allah ce uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna la ala nasrihim laqadir. To irin abin da aka yi manzo Allah ya koma Madina, Allah ya bashi dama. Bana son tsallake wasu gurare, amma dai zan dawo. Ka saka mun kunya ce in ka bocin daga baya sai ka dawo nan. Abin da ya faru a yaƙin Badar, Allah ya ba manzo Allah nasara, an kama kafirai 70, wasu an kashe su. To a lokacin da aka zo waɗanda za a ɗora musu fansa, Annabi ya yi shawara da sahabbansa, da ya shawarci Sayyidina Umar, waɗannan fursunonin yaƙin me za a yi da su? Sayyidina Umar zafi ne, ba a bi ta gabanka. Ya ce, ya Rasulullah, waɗannan kafiran su suka fidda mu daga garin mahaifanmu, kowa a bashi ɗan uwansa idan ne shi yanka shi, ba magana karɓar kuɗi, a rama kawai. Manzo Allah ya tambayi Sayyidina Abubakar yara, ya ce a ƴan uwanmu ne, in aka karɓi fansa ɗin, in aka karɓi fansa musulunci zai da ƙarfi, waɗanda kuma suka iya ganin rubutu su koya wa 'ya'yan Madina tashin baƙi. Domin da yawa malaman sira suna cewa an ce waɗannan da aka suka iya ganin baƙi su koya wa 'ya'yan Madina karatu. To ai waɗannan fa kafirai ne, ba su musulunta ba. Wani karatu? A'a, karatu daban, sanin baƙi daban. Yawwa, to saboda haka sanin baƙi, su ko waɗancan kafirai da aka zuba su a rijiyar Kalibu, sunan wannan kururumar rijiya da aka zuba kafirai, Annabi ya tsaya a kansu, su Abu Jahal, su Utuba, an cusa su a cikin. Annabi ya ce abin da Allah ya alƙawarta mun zan gani, gashi na ga ƙarshen ku, shin kuma kun gani? Sai na Umar ya tsaya a gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka yi magana da waɗanda ba sa ji ba sa gani? Manzo Allah ya ce wallahi baka fi su ji ba, baka fi su gani ba, suna ji. Shine shewara yake faɗa, wa hal yasma'u sawaqi fa adnu mu'atiban li ahli al-qalib al-kafirin unadidu. Inna ma direba na ibani dama in je gurin lijiyar Kalibu ni ma in leƙa in caccake su, in ce kai Abu Jahil baka da mutunci, baka da kunya, ba a ja da Annabi. Yawwa, Li ahli qalibil kafirina unaddi. To bari dan koma da mu dan baya kaɗan a karatu, ba baya ta rayuwa ba. Magana muka yi da aka ba manzan Allah alƙur'ani. Me Allah ya fara umartan manzan Allah? Ya ƙara. Saboda haka lalle almajirai ‘yan uwana, a tsaya a yi karatu. Kada wani abu ya ɗauke ma hankali, kada wani abu ya ɗauke ma hankali ka bar karatu. Kaga dai ni almajiri ne. A lokacin da ne auren farko ba na mantawa gaskiya, ina ɗan cikin ƙari, duk da ma yanzu ba kai, yanzu ba na cikin ƙari wallahi. Alƙur'an ba na cikin ƙari a yanzu. Yawwa. An yi in bar karatu da bururruka na zama kaza kaza, na ce wallahi ba zan saki ba. Wallahi ba zan bar karatu ba. Ka san rayuwa ta aure tana da matsaloli. Aka dinga masa almajiri, da ake ba almajiri mace kyauta, amma yanzu ce ko ka haddace ko kana tofar da yawo ka ji wa larab, sai ga mai ka ajiye, ana wa almajiri raini da wulaƙanci. Duk mun san wannan. Ni ɗan take bai ne ga malam nan, malam Murtala ba na ya sani. Ba na yadda ka rena ma harkar karatu. Ba na yadda ka gaskantar da ni dan ka ganni ina harkar karatu. Allah ba ka isa ba. Sai dai kura ta ci kura wallahi. Na san kimar kaina wallahi. To saboda haka Allah ta yi da manzan Allah ka yi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Iyanan kumkum. Yawa, malam, malam, kai malam wani ka san kurkum? Ka san kurkur? Yawa, yana kumkum sai kurkur. Akwai sun Mairam take ko Maryam ne, akwai gade bago, akwai kanne da canne, akwai gaden yusi ko wai kaga shi alaran ma duk da daman na gaya mu. In gaji gardi ya ce gaden yusi ce wannan, wata budurwa ce ta to amma mummuna ce. Sai ce ma gaden yusi, wannan istilahin su ne ba ko istilahin wannan. Idan ya ce gaden yusi yana tusu na. Tusu na ya aure ne kenan. Tun da aka ce ma tusuna, shi tun da ya yi amsa amo kawai in ya ji tusuna, eh, ko kamman tilka. In ka ji ba ana rama zan ce ba, ni ya kasa kasa ko? In ka ji gardi ya ce ma wannan ai kamman tilka ne, da Allah ya za ku kula shi. Ka san abin da yake nufi? Ya san wa jahilu agniya amina ta saboda alif baki ne. Wato wai kawai kamman tilka kawai ka share jahili ne wannan. To suna nan da yawa, ana fata a fahimta. To wannan nassi da Allah yake da manzan Allah kai karatu, to ɗan uwa mu yi karatu. Mu yi karatu, kar mu saki karatu don wahalhalun duniya. Da yawa wasu sun yi batan bakatantan ba karatun ba kuɗin. Kuma ana cikin wujiga wujiga. Ba kuɗin, ni yanzu nama nake ci. Billahi azim ala awwalu. Yau ban sa hatsi a bakina ba, da kake gani na kaji na ci. Kuma ni almajiri ne. Saboda gama karoronka. Allah wallahi ala gafarta mala. Allah abin da ya gaya manzan Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wa qur rabbi ilman. Allah bai ce da annabi ya ƙara neman ƙarin komai ba. Bayan can farko ya ce iqra, kai karatu. Ya ce wa qur rabbi zidni ilman, ka ce Allah ƙara min ilimi. Lallai a dage da karatu, kuma karatun nan an samu dama bayan na addini, bayan ilimi na addini, karatu na zamani gashi nan na wayewa. Karka ce dole sai dan kana da qualification za ka yi aiki. Ba yau ma'aikatan gasu nan amilatun nasiba sun yanzu nan inda muka je garin ma'aikatan yan boko muka yi. Ai daga can muke ko? Ga su nan manya. To ba haramun bane aiki. To amma lallai ba lallai ɗan yanzu dan ka gama karatu kana da wani qualification kana wani kokkobarewa ka ce lallai za a baka aiki ba. Wani za ka samu muka mukan digirrika ma yana nan aji aikin babu. Amma dai in kayi za ka waye kuma Allah ya kawo aikin to shi kenan. Saboda haka lallai karatu ɗin nan Shine abin da addininmu ya zo mana da shi. To Alƙur'ani kuma shine ƙololuwa. Ƙur'an, Ƙur'an abin karantawa kenan, sunansa abin karantawa. Wasu malamai sun ce ƙur'u abin haɗawa kenan. Allah yana la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kaga nan inna alaina jam'ahu, mu za mu haɗa shi, wa qur'ana kuma mu za mu karantar da shi, za mu karanta shi. Dan uwana, a riƙe karatu ƙwarai da gaske, a mutunta shi kuma a mutunta kai. Kada kai karatu ka wulaƙanta kanka, kuma ba sa ake kai girman kai ba. Shi girman kai na tsakanin wulaƙanta kai da kuma yi mutane. Ba girman kai aka san almajirai da shi ba, amma kada ka je ka wulaƙanta kanka. Kar ka wulaƙanta, musamman a wannan zamani, kar ka wulaƙanta kanka. A yi karatu kuma a ga girman malamai, kuma a yi hidima. Ka yi hidima ga malamanka, alarammanka ko jagoranka a addini, ka yi hidima. In ka samu ɗan wani abu, ka yi masa hidima. Da noma ake yi a gonakin alarammomi da abubuwa, to a yanzu abubuwa sun tsawwala. In an ɗan fita an samu wani abu, a yi wa alarammomi. Kada a bar mutum bayan an san malami ne, masanin Ƙur'ani, malami, a ce su waɗanda suke son sa, almajiransa, ba su masa hidima ba. Sauran waɗanda ba kamar ba su kula shi ba. Tsakanin mai karatun addini da wanda yake ɗan boko, aƙida wata gadajjiyar kallon hadarin kaji ce. Kuma wannan daga nan kowace jami'a za ka je, inda akwai department na Arabiya da department na English, za ka samu kallon kallo ake yi. Saboda haka mai a yi karatu, a kiyaye wannan. Annabi karatu aka saukar masa. Daga saukar da wannan iqra ɗin, daga nan annabi ya baro kogon Hira. Daga iqra ita ce first chapter wanda aka sauko da manzon Allah. Daga nan ya baro kogon Hira, ya baro halwas, yana baro halwar ya to gurin matarsa. To a nan akwai abubuwa da yawa, ba tafsirin Suratul Alaq zami ba, amma dai annabi ya baro kogon Hira ya to gurin Sayyida Khadija. Kaga mata za su ba da gudunmawa kenan. Cewar musulunci bai baiwa mata gudunmawa ba, wannan sharrin Turawa ne, ƙarya suke. Babu wani addini da ya baiwa mata gudunmawa ya mutunta su sai addinin musulunci. Kafin bayyanan manzon Allah, ‘ya'ya mata cikinsu ake yi. Ƙur'ani ya ce
Ƙara lafiya.
Ko ka bar ruwan sanyi.
Ƙara lafiya.
Menene mako ba?
Kunun aya.
Kunun aya ku gaba. Ya kai, alhamdulillah. Alƙur'ani ya gaya mana yanda ake wa mata. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Binne mata ake da rai kafin zuwan manzon Allah. Shi ya ‘yanta su. Gadon mata ake yi kafin zuwan manzon Allah. Me gadon mata? Idan mutum yana da mata 10 sai ya mutu, ‘ya'yansa babban ciki wadda ta yi masa sai je aje kayansa ɗakin ta yayi kamu. To mutum ya ga kama uwarsa, shi ma sai dubo uwar wani. Ayo, ka kama uwa da ni ma ka kama, ai dai dai ga wani. Haka suke yi. Wala illa kuma ne an tarisun nisa'a. Ka gani? To annabi ya zo ya yanta duniya. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim ya ce ma ba da wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqat al arja bi tal'ati Ahmad. Bada manzo Allah ya bayyana wa biqa'ul ardi, a lokacin duniya zulmun zalunci ne, a zulmu zalunci ne, wa zulmatun da duhu, fa asharaqat al arja, sai fa'ul fujaiya ya kawo, sai haƙa duniya ta ɗau haske bi tal'ati Ahmadi, da kullowar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Alqur'ani kenan da aka ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa na kawo wannan, na yi bayani cewa duk mutumin da ya ga yana ɓoye daga inda ya fito, to ya yi wa Allah butulci. Idan ka kai matsayi, in a ce a dukiya ka fi Dangote, in a gindin sabara aka haife ka, na tabbata san sabara, in a gindin kargo aka haife ka, in a gindin geza, Aka haife ka, in a gindin an haife ka akan ɗan kaɗafi, in akan ɗan kaɗafi aka haife ka, ko ƙarangiya ko yawo ko kan ɓarawo ko goga masu, in akan ta aka haife ka, Allah ya maka wani abu, ka bayyana daga inda kake. Kar ka ji kunya, wannan credit za a baka ma in ga daga inda ka fito din. Misali, sai ka samu ɗan gidan alaran Malam Khamis ya haddace daga ƙala alamakullaka zuwa nasi, ya kai shekara 30, amma ya haddace daga ƙala zuwa nasi, izubi nawa kenan? 30. Amma ga ƙannansa duk sun haddace Ƙur'ani, amma shi ya haddace izubi 30 misali, tunda gidan Ƙur'ani ne. Sai ya kamar to wannan bai yi ƙoƙari ba. Amma da za ka samu ɗan inyamuri a Enugu, a Enugu, ina kuke zuwa sayo kaya na Aba ko? Sai ka samu ɗan inyamuri a Enugu ko a Aba, shi gashi daidai da wannan shekarun na wancan gidan, shi kuma ya haddace izifi 15. To a cikinsu wanne ne karatunsu ya fi yawa? Wanne ne karatunsa ya fi yawa? Me izifi 30 ko? To ai shi a gidan alarmomi yake. Wallahi sai ka fi bai wa ɗan inyamuri credit ɗin daraja.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, saboda haka a nan, ana shi Allah yana nufin duk inda ka tsinci kanka kakka jefar da asalinka. Akwai dalilin da Allah ya sa ya ka haka. A ci ma ka fito daga wani guri na ƙasƙanci ne a da, yanzu Allah ya ɗauka ka, ai kaga ka yi daraja kenan. To saboda haka shi yasa da wannan zan rufe surar da Allah ya ba manzo Allah bayan ya sauka masa da irin su ya ayyuhal muzammil, irin su ya ayyuhal mudassir, irin su kalmomin nan na wa'anzir ashirataka al-aqrabina. To an samu lokacin da Allah ya kawo ɗaukewar wahayi. Allah sai ya kawo ɗaukewar wahayi, aka daina wa manzon Allah wahayi wasu ‘yan kwanaki. Sai kafirai suka shiga tsugudidi, ai sun ɓata da Allah, ai rigima suka yi, ai yanzu Allah ma ba ruwansa da shi. Ka ci ba da sun ce annabi ne yake yin Qur'anin, sun ce wani ne yake koya masa, sun ce waƙa ce, sun ce bokanci ne, amma dai ɗan adam ba rasa abin fada. Saboda an daina saukar da manzon Qur'ani dan wani lokaci saboda ya shauki, sai suka ci gaba da cewa an ɓata. A ƙa'ida, walillahi al-masal ala, na sama sai aka ce ya ɓata da na ƙasa, ko na ƙasa aka ce ya ɓata da na sama, na ƙasa ne kamata ya zai ce billahi allazi ba mu ɓata ba mu, wallahi ni in ja da wane. Kamar yanzu a ce gwamna an ce ya zazzagi shugaban ƙasa, ai dole a fito a jarida, mu ba mu faɗa ba, saboda ya tsira da kujera, ko ba haka ba? To kare kansa. To a janabi na Allah da manzan Allah, daga Allah sai manzan Allah. Allah ya nuna ba wata halitta ta isa ta shiga ciki wallahi. Sai Allah ya ce wadduha, sai ka maganar hantsi, wato ayi abin kiri da muzu. Wa an yushara nasu qala yawma'idukum yawmaz zinati wa an yushara nasu, ba ka san da za a yi fafata da Fir'auna da nan mu za ka ce yaushe za ka ce a yi da hantsi 11 na rana, ba da daddare ba, a fito kowa yana ganin kowa. To Allah sai rantse da irin wani ya ce wadduha, na rantse da dalla dallan ba duhu ba, hantsi kenan. Wallaili za su ja, kuma in ka buyan ma da dare, na rantse da dare. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, ubangijin ka ya ce ni ban mu rigima, Allah ne bai ce ba mu rigima ba ba. Ma wadda aka rabbuka, ubangijin ka bai baka ba, wa ma qala, kuma bai kika ba. Sai Allah ya taba kafirai guduma, yace walal akhiratu khairul laka min al-ula, gaban ka ta huwa yawa, ba wai ranar lahira ta shi kiyama ba. Mintin yanzu da zai zo annabi ya samu ribar da tun da aka yi shi bai same ta ba. Tun motsi annabi riba yake samu, tun motsi ribar annabi ta ninninninka. Walal akhiratu khairul laka min, Allah ya ce kai ya rasulullah, wala saufa, da sannu. Dama fili mudari akwai wanda a yanzu zaka gane kaman a akulu, a aqra'u, a takallamu, a jalisu. Amma na ce saufa a qara'u ko sa a qara'u, sai nan gaba. Sai Allah ya ce wala saufa yu'tika rabbuka, da sannu ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka, fatar ba sai ka ce ka gamsu.
Wannan kuma za a je filin kiyama ne a cikin al'ummar manzan Allah. Allah idan ka ba manzan Allah ceto, idan ka bashi, idan ka bashi, sai annabi ya ce sun isa haka. Anan ne muke kwankwashen duk waɗanda suka ce magabatan manzan Allah ba aljanna suke ba, ba su fahimta daidai ba. Na faɗa amma a bana ban maimaita wannan formula ba. Idan ka rantse ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Sayyida Amina da Sayyida Abdullah yan aljanna ne, yan aljanna ne, yan aljanna ne, ba za ka yi kafara ba. Kar ma wani fito maka da wani kauli ya ce akwai rauni a cikin hadisi, ya biyo ta hanya kaza. A'a, ga Qur'ani. A filin kiyama Allah ya ce da manzan Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Filin kiyama ceto dai, ceto dai, ceto dai, sai ka ce Allah ceton ya isa haka. Yanzu duk mutanen ɗan fitinannu ko a ce shiga aljanna, ga mahaifan annabi a bansa a filin? A bansa a filin? Wala sawfa yudika rabbuka fatarda, a bansa a bar mai, ai su ne da farko. Sannan ga wani nasi can Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Mu in ji Allah, nunar azama ce, ba ma yin azaba sai mun turo annabi. Amma daga tafiyar wani manzo kafin wani manzo ya bayyana, sunan zamanin zamanin fatra ko waqatul fatra, ba a yi musu azaba. Sai dai Abdullah da sai da Amina, ko ba wancan wala sofi yi karbu kuma tarda, sun ci arzikin a lokacin da suka bar duniya annabi bai bayyana a annabi ba. Sannan ɗaya gurin a Alƙur'ani shi kuma daman guri uku ne ko da makamantan haka, wallahu alam. Ka san Alƙur'ani, an ce an tura ɗan fillo, kai ba da kai ba ɗan fillo. An ce an tura shi garin bare bari ya karatu, sai je ci gaba da kama iska. Wai ya dawo mahaifin sai ce dole sai ya yi tilawa. Tilawa ta gagara. Aka buɗe Ƙur'ani aka ce sai ya yi takara. Ya duba, ya duba, ya ce baba Ƙur'ani jaki ne. Sai yanzu na kawo. Ita baba Ƙur'ani jeji ne, sai yanzu na gawo. Yanzu duk abin da ya shekara da shekaru a yawan karatu sai a yau ya gawo. To da na ce guri uku ne, zai iya wa akwai gurare da yawa. Ɗaya gurin wanda yake nuna magabatan manzan Allah ‘yan aljanna ne, tana nan wa qul rabbi irhamhuma, iyaye ake nufi. Kai an ce ka ce eh Allah ka gafarta wa iyayena, inji Allah. Wa qul rabbi, ka ce eh rabbi irhamhuma, kai musu rama, kama rabbayani, kamar yadda suka rene ni sagiran ina ƙarami. Kai in kai wannan addu'a ka ce Allah ya gafarta mahaifinka Allah, to shi da aka saka masa da Qur'ani sai ya bar maka shi bai ba. Shi da aka saka masa da Qur'ani shi bai yi ba, sai kai ajiye wa ka zo ka karanta gagara basar da Allah zai mai masa rahama sai ya ki kai ko daga tari aka shaka. Ta zo da haka wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Daga nan za mu ɗauko, za ku koma ba ku ji na kawo wannan mahallin shafi. Sai ce alam ya jidika yatiman, da kai maraya ne sai ya ƙarfafa ka. Wa wajadaka dallan fahada. Lokacin da aka samar da kai babu alqur'ani, ba a baka kalmomin ba, sai Allah ya haɗa ka da alqur'ani. Wa wajadaka ailan fagana, an same ka baka da dukiya sai ya wadata ka. Abu ku ne ko? To anan nake so mu tsaya tak mu fahimci usulubin Qur'ani. Kar ka manta mafararka. Kai ɗan majalisa, kai sanata, kai gwamna, kai shugaban ƙasa, kai wanda ka shigo birni kai kuɗi, kai ɗan talakawa da Allah ya baka arziki. Kada ka yi waɗancan mutane na zamanin Bani Isra'ila da manzo Allah yake ba mu labarinsu, da kuturu da makaho, da mai kora, wasu sun ce mai zabiya, suna cikin bala'in ƙari, sun gamu da kinko, talauci kenan. Ga kinko ga rashin lafiya, aka turo musu mala'ika. Ya samu zabiya ya ce me yake damun kai? Ke cuta, mutane suna guduna. Sai ya ce to ai ma addu'a ka samu lafiya mana. Sai wannan zabiya ya ce ai masa addu'a, sai mala'ikan ya narga hannu, take sai ya warke wannan zabiya. Sai ya ce a dukiya me kake so? Ya ce raƙuma.
Sai ba shi raƙuma, sai ta dinga haihuwa, ya zama yana da garke da yawa na raƙuma. Ya je ya samu wato mai kora ko? Ya samu makaho, afwan. Ya ce, me yake damun ka? Ya ce makanta. Ya ce ai ma addu'a ka warke. Ya ce ya yi masa addu'a ya warke. Me kake so? Ya ce shanu. Aka ba shi saniya, ya cika nahiyar da shanu. Aka samu kuturu, afwan, shi makaho, an gane ko? Shi makaho shi aka baiwa tumaki, shi kuma kuturu shanu aka ba shi bayan ya warke. To sai bayan lokaci sun ga manta, sai wannan mala'ika ya sake dawowa da sigan mutum a cikin talauci, a cikin tsumma. Sai bai fara samun zabiya, ya ce wallahi ni matafi ne, yunwa ta daman, ga talauci, ka taimake ni ka bani ko raƙumi ɗaya ko na ji kai wannan kayan da kake ganin su ba irin wannan ba ne. Ce da kamar na san ka zabiya. Ya ce ni wannan dukiyar da kake gani iyaye da kakanni aka ba, iyaye kabirin an kabirin. Ya ce in ƙarya kake ka dawo ka. Ya ce eh, kawai farau ba shanu sai dawo jagab. Haka ya sake komawa gurin kuturu mai shanu, ya ce gaban Allah, a lokacin fashi kuturu ya warke, ni matafi ne, ka taimake ni kaza kaza. Ce a ni wannan ai ba ta irin raba ce da kamar na san ka kuturu ce, ni ne kuturu ni? Ita ni ba kuturu ba ne, iyaye da kakanni muka gaji wannan shanu. Ya ce in ƙarya kake a me da ka? Ce eh. Yana cewa eh, ba shanu, kuturta ta dawo. Sai kuma gurin makaho mai tumaki, ya bashi wannan labari, ya ce kaga da ni makaho ne, gaskiya ne, da ni makaho ne, wani bawan Allah ne ya zo min addu'a na warki. Kama duk tinkiyar da take kake so ko ma duka ƙwarai. Ce to waɗancan sun faɗi, kai Allah ya jarabe ka ka cinye. To nan wannan hadisin sai Allah ya ce da maza Allah, tunda alam jidika yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka ailan. To kaga an gama, sai ce fa ammal yatima, tunda ka taɓa maraici kar ka manta da maraya. Ina fata an fahimta. Duk matsayin da mutum ya samu kada ya manta da farko. Daga ƙauye ka zo, kar ka manta da mutanen ƙauye. Daga cikin talakawa ka fito, kar ka manta da talakawa. A yanzu duk manta yake. To Allah ya gaya maza Allah, amma yatima fala wa masaila fala tanhar. Mai roƙo, tunda da kai ma baka da shi aka baka, to kar ka hantare shi, kada ka kore shi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Ni'imar Ubangijinka, tunda an baka shari'a, ka bayyana. Wannan kusan shine kiɗin da muka fara cewa kada mutum ya manta da asalinsa, kada mutum ya manta da iyayensa, kada mutum ya manta da 'yan uwansa. Kada ka zo don ka haɗu da masu kuɗi ko ka game da tsare ka a mulki ka manta daga inda ka fito. Idan kai ɗan siyasa ne, constituency ɗinka ka manta da ita, sai zaɓe ya taho ka zo kana bin mutane da ɗan guntun carbinka na munafunci don su jefa maka ƙuri'a. Alƙur'ani ya ce ba haka za ka yi ba, ka koma ka taimaka al'umma. Don uwa a zai mana afuwa akan haka. Allah ya albarka shi shehi Malam Muhammad almarhum, Allah ya masa rama. Waɗannan alramomi da Allah ya ba su alƙur'ani a kawo waliyai tamai, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya shiri zuri'o'i, Allah ya kawo samu tabbatacce farmar sayyidina Rasulullah. Ba za mu ajiye abin magana ba sai mun yi addu'a ga ƙasar mu Najeriya. Allah ya ba ta zaman lafiya. Waɗannan tsadaddaki da ake fama, Allah ya rangwanta mana, Allah ya rangwanta mana, Allah ya sa abu ya sauƙi kuma ya ba mu kuɗin saya. Dan malamai suna cewa duk sauƙi in baka da kuɗin tsaya tsada tsada ce. To Allah ya hore mana abubuwa na tasrifi dan alfarman manzo Allah. Jihar Kano, Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Sace-sace da ake da kashe-kashe da kwace-kwacen waya da koma menene na barna, Allah ya kawo mana dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Sai dai Malam Murtala, na'ibin masallacin Juma'a na Tudun Wada, Allah ya karfafarsa, Allah ya taimake shi cikin al'amuransa, kuma duk Allah ya taimake ku. Yawa abin da yasa nake masa ta keɓantacciyar addu'a, saboda akwai abubuwa da yawa na gwagwarmayar rayuwa, sai mutum ya riƙe sitiyarin wani mukami zai gane yana da maƙiya. Da kana ɓoye ba ruwanka da wata hayaniya, amma ana ganin wata nima a gare ka, wani ma sai dinga ganin kamar shi ya yi ka, ma'ana shi ya ma alfarma.
Ai shi ma ya ka shi ya kaza, in ba dan shi ba. An gane? To sai addu'a, a ci gaba da addu'o'i, Allah ya taimake mu. Kuma na gode da aka gayyace ni. Daman shi Malam Murtala shi ya gayyace ni tun ma suna can wajen Nasarawan Toto din, ya gaya mani, sai na ce to ai an sa na gidan Alaramma Malam Kamisu a wannan rana. Su kansu ma ban san an sa din ba. Sai daga baya sai ga sun haɗe. To dama ka'idar maulidi, in mutane suna dabara, in dai kuna kusa da kusa ko wata harka mai ganin girman juna, kar ku yi maulidi rana ɗaya. Kar ku yi maulidi rana ɗaya. Gara ku bari a yi sai ku yi daga baya. Wannan muna ta baiwa 'yan maulidi irin wannan shawara. Amma za ka zo ka samu can ana yi, nan ana yi, wani lokaci sai ka an kasa fahimtar inda aka dosa. Amma duk wanda yake ƙarƙashin makarantar Alƙur'ani a wannan nahiya, Allah ramma Malam Kamisu babansa ne kuma kakansa ne, ko da mutum ya sani kuma ko da mutum bai sani ba. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke raye da su, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Mai da na faɗa, ni almajiri ne, ba wani abu na sani ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.